Allah ya ba mu ikon hidimta wa shugaba. Allah ka sa mu ji girman annabi a zuciyarmu. Allah ka sa mu kauce wa dukkan wani abu na wasa a janibin manzon Allah. Janibin ɗan uwanka musulmi ma ai babu wasa. Janibin bayin Allah babu wasa. Balle janabin shugaba. Wanda tun kafin bayyanarsa a duniya, tun kafin bayyanarsa a duniya, su kansu Yahudawa suna faɗa da masu jayayya da su, jira muke yi shugaban ƙarshe ya zo, da shi ne za mu karya ƙarya a doron ƙasa. Kaga Ubangiji ya ce, falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Sa'in da ya zo ɗin ne da yake ba kowa za a kai masa ba, shi tsarkakakken bawa ne, sai wanda Allah ya zaɓa. To sai ya zaɓan masa wa'annan bayin Allah wanda ya zauna da su, sannan ya tanadan masa kuma riƙaƙƙun masoya daga baya, wanda za su zo su ji da ba su da buri sai su ji ambatansa, ba su da farin ciki sai su ji yaya za a ambaci manzan Allah, ba su da jin daɗi sai su zauna su taiwa annabi salati. To kaga wannan ikon Allah ne. Ko yaya zamani ya zama da irin abin da zamani ya lalace, ya zo da abubuwa na ruɗani, to kullum kuma na Allah suna nan. Wanda abin da ma zamani yake yi na wannan shu'umancin nasa, so ba su ma san me yake yi ba. To Allah ƙara mana san annabi. Wannan karatu Allah ya ba mu san annabi sallallahu alaihi wasallama ta sanadiyar wannan karatu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
قال القاضي أبو بكر.
Alƙali Abubakarin Albaƙillani ya ce,
القول عندي أن الكفر بالله هو الجهل بوجوده.
A gurina magana kawai ingantacciya ƙwaya ɗaya shine abin da ake kira kafirci da Allah, mutum ya kafirce wa Allah, to abin da ake kira da wannan shine aljahalu bi wujudihi, mutum ya jahilci samuwar Allah.
والإيمان بالله هو العلم بوجوده.
Abin da ake kira imani shine ya imani sani da akwai Allah. In dai mutum ya da akwai Allah shikenan. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To kalmar la ilaha illallah nan martabarta take. Duk mutumin da ya furuci da la ilaha illallah, to ya hau kan hanyar da take nuna ya san akwai Allah. To yanzu wannan ba kafiri ba ne, ba kafiri ba ne. Wanda kuma ya nuna ba Allah, ya aikata wani abu ko ya bai furuci da la ilaha illallah ba, ya aikata wasu abubuwa waɗanda suke nuna a tara Allah da wani, to wannan ya jahilci Ubangiji.
وأنه لا يكفر أحد بقول ولا رأي إلا أن يكون هو الجهل بالله.
Kuma sannan ba za ta yiwu a kafirta wani ɗaya a duniya ba ta hanyar ya faɗi wata magana ko ya faɗi wani ra'ayi, sai in ya nuna wannan ya yi jahilci, ya jahilci Allah. To wannan fa kalmar da kake jin ana faɗa daidai take kuma a ce mutum ya jahilci manzan Allah ma. A ƙwarai kuwa, nan gurin shine wani daƙiƙa mai zurfi, wanda kuma ga nan hadisi ma'arufi sahihi ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, na mutanen nan guda uku. Mutum fa uku ne suka zo, ɗaya ina zuwa sai suka yi sallama gaban annabi, sai ɗaya izo kusa da manzan Allah sai ya zauna, ɗayan kuma sai ya koma bayan layi ya zauna, ɗaya kuma ya tafi gida. Suna gama manzan Allah yana suna gama wannan aiki, manzan Allah ya ce zan ba da labarin waɗannan mutanen guda uku. Yace za ku ga na farko, shi na farkon kaga shine wanda ya je kusa da shugaba ya zauna. Mai manzo Allah ya ce na farkon awa ilallahi, ai ya matsa kusa da Allah ne. Fa awahu Allah, Shi ma Allah ya matso kusa da shi.
الله أكبر.
A fili ko kowa ya ga kusa da annabi ya matsa ko? Kuma shugaba ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Bawan Allah ne, Abdullahi wa Rasulu. Ana so a gaya ma wani magana ce mai ƙarfi. Sai ya ce shi kuma wa ammal akhar, shi ko na biyun istahaya.
الله.
Ya ji kunya Allah. Fastahaya Allahu minhu. Shi ma Allah kunyarsa yake ji yanzu.
الله أكبر.
Kaji ba? Sai ya ce shi ko na ukun waƙad a arada, shi kaucewa Allah iya tafiyarsa, fa a arada Allahu anhu, shi ma Allah ya kauce masa. Malam, sha'anin shugaba fa ba fa wani wasa ba ne. Dan Allah dan annabi, duk mutumin da in ka san kai ma ka san cewa baka san abu ba, to ka haƙura da shi. Ba ka da ahaliyar saka baki a cikin kowace irin sabga, kowane irin lamari, to kar ka wajabta wa kanka sai ka shiga ciki. Ko a matsayinka na malami, duniya yau ta yadda da abin da ake kiran shi a takhassus, kuma ba aibi ba ne ga dukkanin wanda bal kamala ce ma ga dukkan wanda bai san abu bai ce ni ban san kaza ba, amma a samu waɗanda suka san kaza su yi magana a kai. Takhassusi kenan. An tambayi Sayyidina Abubakar, me yasa ɗan adam yake haddace wani abu, yake manta wani abu, gashi kuma ƙwaƙwalwa guda ɗaya ce? Me yasa ɗan adam yake son wani abu, yake ƙin wani abu, gashi zuciyar da ake wannan aikin ƙwaya ɗaya ce, ba sa hautsinewa ɗaya biyo layin ɗaya? Me yasa ɗan adam yake mantuwa yake hadda? Kaga sai na Abubakar da ya sun kuyar da kansa, daga kansa ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, wallahi ban sani ba, sani ba dai, amma in kuna ganin za ku yadda sai in haɗa ku da wanda zai iya ba ku amsa. Ka gani? Sai tura su gun sai na Umar. Sai na Umar ya ce a wannan tambayoyi sai dai in kai ku gun wanda yake shine ya kware a wannan layin. Sai wajen Sayyidina Ali za a kai ku. A kai su gun Sayyidina Ali. Shi ku ana zuwa ya ce ku faɗa min an tambaye ku maza in ba ku ansa, annabi ya gaya min amsa kowace ce. To kowa da layinsa. To duniya ta yadda da abin da ake kiran shi a takhassus. A matsayinka na malami, in baka san abu ba, ko ka san kai baka da ƙwarewa a ciki, to ka yi haƙuri, kakka faɗa, kakka faɗi komai a nan. Ka je ka samu waɗanda suka san abin su gaya maka, haka ya kamata. To saboda haka, amma ala ayyi halin, kiyaye martaba shugaba ita ce magana. Ita wannan ko da ganewa ko ba ganewa sai ka girmama annabi. Ko ka karanto karatu ko baka karanto ba, wajibi idan ka ga wannan da wannan, nan ne girmama annabi, nan kuma akwai sauƙaƙawa, to ka bar sauƙaƙawa ka girmama annabi. Idan ka je gaban Allah to shikenan magana ta ƙare. Ƙwarai. Ta.
فإن أصاب بقول أو فعل نص الله ورسوله أو أجمع المسلمون أنه لا يؤخذ إلا من كافر.
Idan ku yayi saƙo da wani faɗi ko wani aiki wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nassanta, shugaba ya bayani, ko kuma musulmai suka haɗu akan cewa babu, ba a samun wannan aiki sai ga kafiri.
أو يقوم دليل على ذلك.
Ko kuma wani dalili ya tabbatar da haka.
فقد كفر ليس لأجل قوله أو فعله.
Ya kafirta, amma ba don faɗin ba ko don aikin.
لكن لما يقارنه من الكفر.
Sai dai saboda abin da ya cuɗanye shi na daga kafirci.
فالكفر بالله لا يكون إلا بأحد ثلاثة أمور.
Kafircewa Allah baya yiwuwa sai da ɗayan al'amura guda uku.
أحدها الجهل بالله تعالى.
Na farko, mutum ya jahilci Allah, zuciyarsa a rufe take ruf, bai san Allah ba.
والثاني أن يأتي فعلا أو يقول قولا يخبر الله ورسوله أو يجمع المسلمون أن ذلك لا يكون إلا من كافر.
Ko kuma mutum ya aikata wani aiki ko ya faɗi wata magana wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, manzansa ma ya ba da labari, musulmai sun haɗu gaba ɗayansu a bisa cewa ba za ta yiwu wannan magana ta kasance ba sai daga kafiri, ko wannan aikin sai daga kafiri, to mutum ya kafirta.
كالسجود للصنم.
Kaman yin sujada ga gunki, mutum ya je gaban gunki ya sujada, to wannan kafirai ne suke yin haka, to in yi haka shi ma ya kafirta.
والمشي إلى الكنائس بالتزام الزنار مع أصحابها في أعيادهم.
Da zuwa coci ta hanyar ɗaura kayayyakin nan na 'yan coci tare da tafiya guraren tarukansu ranar bukukuwansu, to shi ma wannan kafirci ne.
أو يكون ذلك القول أو الفعل لا يمكن معه العلم بالله.
Ko kuma ya zama wannan aikin ko wannan maganar ba zai yiwu mutum ya yi ta ba tare da ya san Allah.
قال: فهذان الدربان وإن لم يكونا جاهلا بالله.
Ya ce, To kaga waɗannan dangogi ko da ba su zamanto jahilta Ubangiji ba,
وهما علم
to alama ce da take nuna cewa
أن فاعلهما كافر منسلخ من الإيمان.
Cewa wanda ya aikata wannan kafiri ne, ya fita daga imani.
فأما من نفى صفة من صفات الله تعالى الذاتية.
Amma wanda kore wata siffa daga siffofin Ubangiji na zati,
أو جحدها.
ko kuma ya yi musun wannan siffa ya ce bai yadda da ita ba,
مستبصرا في ذلك.
yana kuma da ganewa a cikin wannan magana.
كقوله ليس بعالم ولا قادر ولا مريد ولا متكلم.
Kamar mutum ya ce Ubangiji laisa bi alimi, ba masani ba ne. Wannan matsalolin ko kuma matsaloli ne na rigimar aƙidu na 'yan mu'tazilawa. Su a su ba su yadda da waɗannan ba. Sun yadda dai Allah yana da ilimi, amma fa ba masani ba ne. To kaga kuma ya kenan? Kawai dai yana da ilimi, to amma ka ce shi masani ne, to nan ka jawo rigima a gurinsu. Ina da ƙudura, amma shi ba mai iko ba ne. To kaga wanda ya rasa ma wai me suke so su ce ne waɗannan. Kaga wannan duk ba ma wani zancen su ne can da suke abin nan. To isa yake ce dama mustabsiran fi zalika. Yadda wannan mas'aloli ne na ilmul kalam masu zurfi ƙwarai da gaske, amma duk bata ne wannan. Allah yana da ilimi kuma masani ne, mai iko ne, kuma sannan yana da ƙudura. Yawwa, yawwa.
وشبه ذلك من صفات الكمال الواجبة له تعالى.
Da makamancin wannan na daga siffofin kamala waɗanda suka wajabta ga Ubangiji.
فقد نص أئمتنا على الإجماع على كفر من نفى عنه تعالى الوصف بها وأراه عنها.
To haƙiƙa shugabanninmu sun santa cewa kafiri ne duka wanda ya kore wa Ubangiji wannan siffa, ya tsaraita shi ga barinta.
وعلى هذا حمل قول سحنون.
A bisa wannan ake ɗaukan faɗin nan na Suhununu.
من قال ليس لله كلام فهو كافر.
Wanda ya ce Allah ba shi da zance, to kafiri ne.
وهو لا يكفر المتأولين كما قدمنا.
Kuma ga ku an san baya kafirta masu sakayawa kamar yadda muka gabata.
فأما من جهل صفة من هذه الصفات.
Amma mutumin da ijahilci wata siffa daga waɗannan siffofi na Ubangiji,
فاختلف العلماء وها هنا.
sai malamai suka yi saɓani a nan.
فكفره بعضهم.
Wasu suka ce kafiri ne.
وحكي ذلك عن أبي جعفر الطبري وغيره.
Amma an hakaito haka ne daga Abu Ja'far da Tabari da waninsa daga cikin malamai.
وقال به أبو الحسن الأشعري مرة.
Abul Hassan al-Ash'ari shi ma ya taɓa cewa haka sau ɗaya.
وذهبت طائفة
Amma wasu sai suka tafi akan cewa
إلى أن هذا لا يخرجه عن اسم الإيمان.
Cewa dan ya jahilci wata siffa ta Ubangiji a ce ba mumuni ba musulmi ba ne. To yanzu haka ne, yanzu mutum nawa ne musulman kenan a duniya? Ina wani zancen wani shi, ina ruwan wani da wani zancen ya gane wata siffa kaza, siffa kaza su ne siffofi kaza, su ne kaza, siffofi kaza su ne kaza, ma'ani wannan ma'anawiya, ina ruwan wani da wannan? Wani har ya mutu ma ba zai ji wannan zance ba. Dai kawai yana sallah, ina bautawa Allah, yana jin girman annabi a zuciyarsa. To karatu duk ya je gaban Allah ya ce dina ya fi ma wancan ba ya kasan su. Sai dai ka je wa Allah ka so annabi. Wata rana shugaba an kawo abinci, ya ɗauki tsokan nama sai ya ci. Ya ci sai ya ce kowa ya dakata. Sai aka jurum. Sai ce abinda nake so in gaya muku, ni ne shugaban kowa a filin alkiyama. Sai ya ce a ci gaba da cin abinci. Kaji, a ci gaba da cin abinci. Sai aka ci gaba. Sarkin halaye kenan. Allah ƙara masa tsira da mu. To.
وإليه رجع الأشعري.
Zuwa kan wannan al-Imam al-Ash'ari ya koma.
قال لأنه لم يعتقد ذلك اعتقادا يقطع بصوابه ويراه دينا وشرعا.
Ya ce To shine ai yanzu ina ruwan mafi yawan mutane da gane waɗannan sufofi, a ce kaza, a ce kaza. Wallahi da yawa duka ba a san wannan abubuwa ba, amma kuma ana nan da imani, an san kalmar shahada, ana ambatan Allah, duka abubuwa an mai da su zuwa ga Allah. To shikenan. To wannan shine magana, domin mutum ya ɗauki kunarin abin da Allah yake so. To akwai abubuwan da kuma wannan ba fa na kowa bane, na malamai ne. Malamai ne za su dinga wannan bayanai da sauransu.
وإنما يكفر من اعتقد أن مقاله حق.
Abinda dai hakika dai kawai wanda zai kafirta shine wanda zai ce maganan nan tasa in ba ita aka bi ba ma bata ne. To nan ya kafirta.
واحتج هؤلاء بحديث السوداء.
Sai waɗannan suka ba da misali hujja da hadisin nan na bakan matan nan a sauda'u. Matan nan wacce take share masallacin shugaba. Aka zo masa da ita, manzo Allah ya mata tambaya.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما طلب منها التوحيد لا غيره.
Eh, manzo Allah kawai abin da yake nema a gurinta a lokacin nan ɗayanta Allah, ɗayanta Allah. Ina Ubangiji yake? Ta nuna, ta ce yana sama. Sai shugaba ce ku ƙyale ta, mumuna ce. To shikenan. To a nan gurin abin da shugaba, in ji alƙali Iyad, ya ce abin da manzo Allah yake nema a gurinta shine ta san akwai Allah ko bata sani ba, ta san Allah ɗaya ne ko bata sani ba. Abinda kawai ake nema a gurinta kenan. To kaji.
وبحديث القائل.
Da kuma hadisin nan na mutumin nan
لئن قدر الله علي.
Da ya ce idan Allah ya samu iko ba kama ni zai yi.
وفي رواية فيه.
A cikin wata ruwaya ta wannan mutum
لعلي أذل الله.
Ko cewa na ɓace wa Ubangiji. Shine wannan mutum da ya ce da iyalansa idan na mutu kar ku saurara, ku ɗauki gawa ta kurun ku ƙona ta. In kuka ɗauki gawa ta da gawayin da ƙashin nawa da tokan naman, ku tattare ta ku zuba a wani abu, sai ku dake ta ta koma gari.
Idan ana tsananin hunturun sanyi, ana iska mai ƙarfi, ku hau saman dutse, sai ku buɗe wannan tokar tawa ta baje, ta baje gaba ɗaya. Yake abin da ya sa ku ga na yi haka, saboda duk inda Allah zai duba ba zai ganni ba, saboda na yi masa laifi. To shine ana sheƙe tokar tasa, sai gashi a gaban Allah. To gani, ya ce subhanak, sarki ya tabbata a gare ka. Bisa ka ce a ƙuna ka kai? Ce ai laifi na yi ne, na yi sabo da yawa wallahi, kuma muka haɗu na san gaskiya ba zan ji daɗi ba. Shi sa na ce a ƙona ni gaba ɗaya, yadda duk inda ka duba ma ba za ka ganni ba. Yace ashe ba haka abin yake ba. Sai ka ji Allah yana cewa wannan shi a kun fi ma la ta'lamuna. Ce ni ba akwai inda zan tashe ku ta wata sigar da ba ku san ma ita ya sigar da zan tashe ku ba. To saboda haka sai Allah ya ce to tunda ka kiyaye ni, na yafe ma.
الله
Sai Allah ya gafarta masa. Sannan sai Ubangiji ya gafarta masa.
قالوا
Zamalan kaji mutum kawai ya zo ya sa wani zero a gabansa, wani cycle, wai muddin baka cikin nan kai kafiri ne. Wannan ina ake yin addinin annabi? Ina ake addinin manzon Allah da sauƙi ya zo, manzon Allah da rangwame ya zo. Me yasa ake wannan samun tatsarruf irin wannan abubuwa haka? Mutum sai ya zo kawai yana zaune, shi ne kaɗai da'irar addini, yan shi ne ma mizanin addini shi yanzu, saboda kawai ya naɗa wa kansa wani abu daban. Ba ka ba ne kuwa. Addinin annabi yana da faɗi. Ilimi sai dai baka san me ake nufi da ilimi ba. In ka san me ake nufi da ilimi, kullum tawazu za ka dinga yi, za ka san cewa baka san komai ba. Saboda haka musulmi malamai su nemo wa al'umma hanyoyin sauƙi, su gaya musu ainihin muradin abin da ake nufi. Yanzu sai ka ji ana ta tattauna wasu matsalolin da su al'ummar gari da suke mu'amalolinsu ba su da wata alaƙa da wannan matsalar, wannan karatun. Inda gaske ne karatun kake so, ɗau takarda kai littafi, su ‘yan uwanka malamai su ɗauka, sai ku je ku buɗe fagen daga nan ku bayan Allah suna nan suna zarafuffukansu, ba san me kuke yi ba. To amma kun gayyato su a cikin abin da kuna faɗa, su suna ƙara jirkita abin ma, suna ƙara dangana shi zuwa kwaɓar da ku kan kuma ba ku yi wannan kwaɓar ba. To kaga ba haka su ainihin malamai yadda suke yi, littafi suke yi. Matsala ta zo, to ɗau takarda ka yi rubutu, ka rubuta inda dama sai a ce to za a zo a tattauna akan, za a yi munazara akan wannan matsaloli da ka tattauna, za a yi munakasha. Nan sai a zo, idan wani ya tasa ka a gaba, sai ka ga ashe bismillah ma da ka rubuta ba ta daidai ba, ballantana wata matsala ta cikin karatun ma. To shikenan shi ma sai ima littafi, kai ma kai littafi. Haka da haka aka tara waɗannan ma kama kan littattafai a duniya. Amma yanzu ka shiga ka ma gama karatun ma a zage-zage. To haka ni karatu ka yaɗa alfasha da ku. Allah yana cewa inna Allah la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i. Allah baya son faɗan mummuna. Kai da kake halifan annabi, ka zauna akan kujerar da ba taka bace, saƙon annabi ka zo isarwa. Ka tsaya ka yi tunani da kyau. Yanzu kuma ka bige da huce haushin zuciyarka, ka ajiye janibin shugaba a gefe. Ba kai daidai ba. Ba kai daidai ba. Wannan kuma ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Ita gaskiya, shi shugaba da izo da addini ya zo da addini ne ƙwaya ɗaya. Shi kuma addinin annabi babu ruhinsa shine sai tawajjuhi zuwa ga Allah, nufin Allah. Ba wai wannan ya ɓata ma kuma ka zo kai ta abubuwa kala-kala ba. To.
قالوا ولو بوهس أكثر الناس عن الصفات وكوشفوا عنها.
Suka ce
لما وجد من يعلمها إلا الأقل.
Ya ce wallahi ma aito da kuke wannan magana, da za a binciki mutane gaba kusan mafi yawan mutanen da suke duniya an sifati kan abin da ya shafi siffofin Allah da yadda suke da yadda al'amuran ya kamata ɗan adam ya fahimce su, ya ce lama wuji da manya lamuha, ai da sai dai wallah ba za a samu wanda suka san su ba, illal aqallu, sai yan kaɗan a duniya su suka san wannan. Sanin Allah to abu ne mai zurfi.
وقد أجاب الآخر عن هذا الحديث بوجوه.
Sannan kuma Ubangiji ta ba ainihin wato ya bada wani malamin ya bada jawabi anil hadisi ga wannan hadisi da fuskoki daban-daban.
منها
Yana daga fuskokin da aka bada wannan hadisi.
أن قدر بمعنى قدر.
Ka duba ka gani yanzu ko a cikin ayoyin Alkur'ani in ana gaya maka kana dubawa da kyau, sai dai in kai surutu kawai ka tashi. Amma akwai abin da kai ka san iliminka, wallahi sai ka je gun waɗanda suka san wannan ilimin sun gaya ma. Ka gani, qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, haka Allah ya faɗa. Ka gaya musu ya Rasulallah, mala'ikan mutuwan nan da na wakilta akan lamarin rayuwarku da mutuwarku, shi yake ɗaukar rawukanku in lokacin mutuwarku ya zo. To shikenan, ba magana ta fito ba. To shikenan, sai aka dawo aka ce kuma Alƙur'anin dai da kake karantawar shi ya ce kuma Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah ya ce ni kaɗai ne tak idan lokacin mutuwar bawa ya yi, ni ne nake zuwan karɓi ransa. Yanzu me za ka zo ka ce a nan gurin? Me za ka ce? Wane irin daƙiƙa ka sani mai zurfi a nan, wanda akwai zantukan da duk abin da ka gano a ciki to akwai ilimin gaba. Duk karatun da ka fahimta to akwai wani abin da shi wannan naka wannan karatun na baya ne, ba shi ne jauharin ba, wannan ɓawo ne, ƙwayar tana gaba, ƙwayar tana gaba, ƙwayar tana gaba, haka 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 har ka mutu baka riski ma abin da ake nufi. Mutane suna ɗaukar lamarin Ubangiji wasa, suna ɗaukar lamarin Ubangiji ɗan ƙanƙanin abu, wannan ko ba su yi sabo wallahi. Shehu Yusuf Nabahani ya ce dan kama sallama wa Allah ya zama duk abin da ka faɗa ɗin kai kanka ma baka san ma me kace ba. Kalli halittunsa ka gani mana, kalli halittun Ubangiji, ka duba aikinsa. Yanzu ya ce shine alƙadiru mai iko, ta hanyar cewa shine alƙadiru ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, halaka samawati wal ard, ya halicci sama, ya halicci ƙasa fi sittati ayyami. To yanzu kana zaune kana bayanin Allah ne ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci ainihin wato taurari, zayyana sama a duniya bi masabiha. Ka fassara zayyana sama a duniya bi masabiha kana zaune, to wallahi a cikin abin da ka faɗa in ma'ana 100 ce da shi, to ƙwaya ɗaya aka ɗauka aka kuma raba ta 1000, sannan ka ɗauki ƙwaya ɗaya. Domin inda an ɗauke ka an fita da kai inda aka ce zayyana sama a duniya bi masabiha, za ka san cewa bakin ka ma ba zai iya fassara wannan magana ba. Za ka san cewa sam abin da ka faɗa ɗin da ainihin ma'anar to ba a magamu ba. Isa lamarin Allah yake da ban tsoro. Ya ce zayyana sama a duniya bi masabiha, mun ƙawata sama'ud duniya da fitulu taurari masu haske. To yanzu koma rayuwarka kawai ka ɗauki ƙawatawar da aka yi wa sama da taurarin sama ka gani. Akwai taurarin da aka faɗi cewar wani masanin taurari ya gaya min ni da shi, yace wani guri da Allah ya zuba wasu taurari, an yi yaƙinin cewa ga misali taurarin idan za ka irga su da tafiyar haske a duk sakan ka irga guda 300, Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Kana irgawa kuma a duk sakan guda 300,000 za ka irga. To wannan gurin ba za ka daina, ba za ka gama ƙidaya su ba sai an yi shekara miliyan 60. To yanzu ka zo nan ka zauna, Allah ya ce zayyana sama a duniya, kai kanka ma me ka sani a ciki? Dama ba ka san abu za ka faɗe shi ba. To gaba ɗaya ta wannan wani gu ne fa da zuba wasu taurarinsa a gurin nan. Idan za ka ƙidaya su, kan ka gama ƙidayawa sai an shekara miliyan 60 a tafiyar haske. Yasa ka ji Allah yana faɗa da kansa ina cewa ma ƙadarullaha haƙa ƙadari. To ku fa ba ku san Allah ba. To shi sa Allah dan ya ɗauke mana wahala da kaji Allah yana cewa Allah yana siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Duk suna daga cikin waɗannan ulum. Da ainihin Ubangiji bai nufi zuwan manzan Allah ba, ba ta sigar da za a gane Allah. Saboda haka shi yasa da shugaban ya zo, hanyar da ta fi shortcut sai i nuna mana ita. Shi yasa ka ji mahalara ta ne masa taki yana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Na aiko ka dan ka yi wa mumunai gata, ka yi wa talikai gata ya Rasulallah. Zuwan ka zaman musu alkhairi na zahiri da na baɗini. Duk zuwan manzan Allah ne. Da bai zo ba, wannan rayuwa, wannan doron ƙasa ba za a iya zama a ciki ba. Bala'in da yake cikin nan gurin ba za a gane shi ba. Mu'amala da Allah ba za ta yiwu ba. To sai gashi ya zo ya zama wasuɗa mai ƙarfi tsakanin Allah da bayi. Zama dukkan nauyin bayi ina wuyansa. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Wannan shugaba malam da girma yake wallahi malam. Saboda haka duk ya ɗauke mana waɗannan ƙarfin wannan wahalhalu da ƙarfin muƙabala da sirrin zati, duk sai ya ɗauke mana wahalar. Sai ku dinga yin sallolin nan, ku yi ta zikiri, ku yi ta salati ga annabi, kuma duk ku yi haka don shukura ma, ba don kun isa ku ba da haƙƙi ba, ba don ka isa ka iya ba manzo Allah haƙƙinsa, matsayinsa a gurin Allah. To saboda haka ya ce da za a binciki bayi akan lamarin siffofin Allah bisa ga haƙiƙa, me waye san su, waye gane su, me za ka iya faɗa a cikin wannan ƙarfan aiki mai ban tsoro? Yanzu ka duba kasara ma ba ta ishe ka ba. Kullum fa a bako kake a duniyar nan, domin da ka ɗaga idan ka wanda baka taɓa gani a duniya ba shi kake gani kullum. Haka mutu yan waɗanda ka sani ɗin tsirari ne. Da ka fita nan bakin titi sai ka irga waɗanda yau ɗin nan ka fara ganin su, sun fi adadin yawan waɗanda ka sani. Gobe ma an ka fita haka ne, jibi ma haka ne, har ka mutu ko shekara 1000 za ka yi a duniya. To a cikin siffarsa ta alƙadiru me ka ɗauka kenan? Ta cewa shine mai iko akan komai. To haka ne. To mu je.
وقد أجاب الآخر عن هذا الحديث بوجوه.
Wani kuma ya bada wato jawabai ga wannan hadisi da fuskoki daban-daban.
منها
Yana daga gare ta
أن قدر بمعنى قدر.
cewa la'in ƙadara Allahu alayya, idan Allah ya samu iko a gare ni. To ya ce ba haka za a ce ba. Ita ƙadara ɗin ma'anarta tana da ma'anar ƙaddara. To yanzu ina ruwan mutane da wannan karatu? Eh, kaga wannan zance ne na malamai, su suka san cewa fi'ili kaza ya zo da kaza, to zai iya ɗaukansa a ma'ana kaza. Eh, amma mutane suna cikin harkokinsu malam, ka zo ka lankana musu wannan, dole ke sun gane cewa yanzu a zo a yi maganar wai Allah yana sama, Allah yana kaza, Allah yana kaza. Me haka? Ga Sauda'u, shugaba ya mata tambaya, ita ce ta nuna sama. Ita to ku ƙyale ta, tana mumuna ce wannan, dan bata lissafo su Lata da Uzza ba, tunda ta yadda akwai Allah shikenan.
ولا يكون شكه في القدرة على إحيائه بل في نفس البعث.
Kaga kuma mutum baya kokon, baya ainihin wato kokwantansa a cikin ƙudurar Allah, ya yadda Allah zai iya raya shi ɗin ai. To kawai yana abin nan ne akan wato tsantsar tashin da za a yi masa, ihya'insa. To yanzu alal misali kan wannan magana, ko mutumin da yake sallan ma yake yi, musulmi ne, ya zauna kawai yana tafakkurin cewa akwai fa ranar da za a tashi. Mala, in dai ba sirrin la ilaha illallah ya ratsa zuciyarka ba, soyayyen manzan Allah ta ratsa zuciyarka, mutum wani zai gaskiya shi fa a can ko bai faɗa ba zuciyarsa mugun kokwanto take yi. Ce to ai waɗansu yanzu nan shekara 500 wasu sun mutu, sahabbai yau shekaransu 1000 a cikin kabari, wasu makabartun ma an share su an yi tituna. To kuma yanzu a haka ne za a ce wai akwai ran da za a tashi? Mai sallah fa in bai wasa ba sai fa kokonto ya shigo masa nan gurin fa. Sai kokonto ya shigo mar. To in haka ne ya za a yi a tashin? A to ya ce ni na yi ka kuma kafin ma a yi kan kuma. Yanzu an yi ka ne dawo da kai zai zama wuya? To sanda ba kai ma na yi ka, in ji Allah. Wannan ilzami kenan. Ya lazumta ma hujja kuma. To yanzu akan wannan shi kansa sai kaga ɗan adam ina zai iya kama wani abu.
الذي لا يعلم إلا بشرع.
Wanda ba a saninsa sai ta hanyar shari'a.
ولعله لم يكن ورد عندهم به شرع يقضى عليه.
Kuma ko cewa watakila ba wani shari'a da ta zo musu wacce take yanke akan wannan.
فيكون الشك فيه حينئذ كفرا.
A ce wai kokonto akan wannan abin a lokacin kafirci ne, sai zama ba kafirci ba ne abin. To duk dai tawili ne malamai suke faɗa cewa ko maganar da shi wancan mutum ya faɗa ya ce zai guje wa Ubangiji don Allah kar ya sami iko ya kama shi, kaga ya kore siffar ikon Ubangiji ana. Sai aka ce to ta yiwu ai ba wata shari'a ma da ta sanar da su cewa kada a yi haka. To wannan duk tawili ne ake yi na wannan zance.
فأما ما لم يرد به شرع.
Amma abin da shari'a ba ta zo da shi ba,
فهو من مجوزات العقول.
yana daga abin da hankula suke halattawa.
أو يكون قدر بمعنى ضيق.
Ko ma'anar ƙadara da shi wancan mutum ya ce la'in ƙadarar Allahu alayya, ma'anarsa shine Allah zai ƙuntata masa.
ويكون ما فعله بنفسه إزراء عليها وغضبا لإسيانها.
Ya zama cewa a ƙona shi ɗin ya zama ya wulakantar da kansa ne ya fushi saboda wato saɓan da yawa Ubangiji.
وقيل
Wata maganar aka ce,
إنما قال ما قاله وهو غير آكل لكلامه ولا ضابط للفظه.
Shi wannan mutum ya ce a ƙona shi ne a babbake shi ko taɓa cewa Ubangiji, ya faɗi haka ne a lokacin da shi ina tsananin mugun ciwo ne, bai san ma me yake faɗa ba, bai kuma kiyaye lafazinsa a wannan lokaci ba.
مما استولى عليه من الجزع والخشية التي أذهبت لبه.
Na daga abin da ya hau kan zuciyarsa na daga firgici da tsoro wacce ta tafiyar da ƙwayar hankalinsa.
فلم يؤاخذ به.
Kaga Allah ba zai riƙe shi da wannan ba. Shi ma ta nan kaga malamai suke faɗa cewa sai kaga ko da a gurin mutuwan mutane kowa da irin halinsa, za a samu wani ƙasaitaccen na Allah ne ya dujjan Allah, sai kuma ya zo mutuwa ma ka ji ko kalmar shahada bai yi ba, kuma martabar tasa bata sauku ba a gurin Allah. Wani kuma ka ji yayi kalmar shahada. Ai al'amura ne na Allah ga sunan ba iyaka. Abubuwa ne iri-iri mala da Ubangiji waɗanda suka san Allah su yasa za ka ji ba sa magana, ba sa magana. In dai ka samu sirrin annabi, to wallahi tallahi da yawan abubuwa za ka yi shiru ba za ka faɗe su ba. Ƙwarai yasa ka ji shugaba babbar siffarsa shine baya magana. Eh, maganarsa kaɗan ce, ya kaɗan, kuma dukkanin masoyansa da waɗanda suke bin sa haƙiƙa za ka samu maganganunsu ba su da yawa, kaɗan kaɗan ne, illa da sun yi maganar sai Allah isa albarka a cikinta.
Sai ta zama hikima ma a dinga amfani da ita. Ƙwarai. Shai ya ce da mu nan Shehu Gibrima sai a wuni cir bai magana ba. Cir za a wuni, to ba ma sai ka gan shi ba za ka yi zai magana. Yana ɗaki yana ta yi hidiman manzo Allah. Haka ne. To.
وقيل
Wata maganar aka ce
كان هذا في زمن الفترة وحيث ينفع مجرد التوحيد.
Ya ce wannan a zamanin fatara ne, lokacin da tsantsar kaɗai ta Allah kaɗai ike amfani. Fatara lokacin wani annabi ya tafi kuma wani annabi bai zo ba. To wa'anda suka zo a tsakiya suna da uzuri a gun Allah. Dan Allah ya ce wa makunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba a yin azaba sai mun aiko da manzo. Idan manzo ya zo ya ce Allah ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza. To sai mutanen sai wasu suka yi, to waɗanda suka yi sun sami yardar Allah. Waɗanda ba su yi ba to sun saba wa wannan manzan. To yanzu magana a yi azaba to anan take aiki. To amma wani annabi ya tafi, babu wani annabi da da'awarsa take jan geza sai sayyidul wujudi. Duk wani annabi yana mutuwa shikenan, sai ku ci gaba da lamarinku, wannan aiki nasa ya tsaya cak, ya tafi, sai a jira zuwan wani annabin kuma. Sai wani ya zo sai ya ce ni jakadan Allah ne zuwa gare ku. In littafin annabin gabansa zai jaddada, sai ya ce da wannan kan wannan addini za mu tafi. Idan kuma ba shi zai jaddada ba, sai a bashi wani sako, a bashi wani littafi. To wanda yake da da'awa ta umumi sai da lujudi. To waɗanda suka zo wani annabin ya tafi, wani annabin bai zo ba, su kuma gasu suna rayuwarsu, waɗannan Allah ba zai musu azaba ba. Su ne wa makunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Ba yadda za a yi mu yi azaba sai in mun aiko da manzo. Idan mun aiko da manzo to shine in ba a bi shi ba za mu yi azaba. Za mu yi azaba. In zai yi azaba ce to tun da ya ce ku yi kaza ba ku yi ba, shikenan sai a kama su. To.
وقيل
Wata maganar aka ce
بل هذا من مجاز كلام العرب الذي صورته الشك ومعناه التحقيق.
Kai bari ma dai shi wannan zance na wannan mutum yana daga cikin majazi na zancen Larabawa wanda a surarsa ana ganin kamar kokwanto ne amma ma'anarsa tabbatarwa ne.
وهو يسمى تجاهل العارف.
Sunansa ke tajahul arif ake ce masa.
وله أمثلة في كلامهم.
Yana da misalai da yawa a cikin zancen Larabawa.
كقوله تعالى
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لعله يتذكر أو يخشى.
Ayu to yanzu la'alla ɗin nan da Allah ya faɗa, ai ba wai kokwanto ake ba. Yanzu kai ɗan adam ne ka ce la'alla, to sai a ce watakila abin ya yiwu ko kuma abin ba zai yiwu ba. Amma idan Ubangiji ya ce la'alla, to ana nufin tabbas ne. Eh, shine haka.
وقوله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Wa inna au iyyakum, da kuma faɗin Allah ta harshen annabi ke cewa mu ko ku ta yiwu muna kan shiriya ne ko akan ɓata mabayyani. To kaga ai ba kokwanto ake ba, mu akan shiriya muke tabbas, kuma kuma batattu ne ko kafirai. Ba wai kokwanto ake yi da cewa wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, an raba abin cewa ko tayo mu ne akan gaskiya ko ku ne akan bata, ba haka ake nufi ba. Kakka je ka ɗau ayat, to ai gashi abin da aya ta faɗa, to sai an gaya maka wannan ba haka ake nufi ba. Zance ne yake zuwa da siga ta kaman kokwanto ne amma hakika ake nufi.
فأما من أثبت الوصف ونفى الصفة.
Amma mutumin da ya tabbatar da siffar, siffantuwar, ya kore siffar.
فقال أقول عالم ولكن لا علم له.
A cikin 'yan Mu'tazila ne, sai wasu suka ce daga cikinsu, mu abin da za mu ce Ubangiji alimin masani ne, walakin amma dai la ilma lahu, ba shi da ilimi.
A ce wannan wani abu ne, wai ilimi ne sunansa, sai a ce kuma Ubangiji na Allah ne wannan ilimin, har kuma a siffanta shi da wannan, suka ce su ba su yadda ba. Kawai a ce dai masani ne, amma yana da ilimi, su ce babu, bai da ilimi.
ومتكلم ولكن لا كلام له.
Mai magana ne, mai mutakallimu ne, mai zance ne, walakin la kalama lahu. Ba wani abu da za ka nuna ka ce wannan zancen Allah ne, babu, ba shi da wani zance, amma yana magana. Amma ina zancen nasa? Babu. Su kuma ta nasu bala'in kenan.
وهكذا في سائر الصفات على مذهب المعتزلة.
Haka nan a sauran siffofi ma duka a bisa mazhaban Mu'tazilawa.
فمن قال بالمآل لما يؤديه إليه قوله ويسوق إليه مذهبه كفره.
Kaga tuntanan ne suka tafi akan cewa gabaki ɗaya Alƙur'anu makhluqun. Shi Ƙur'ani ba wani zancen wai siffa Allah ne, wai zancen Allah ne. A halittarsa kurin Allah ne, yana daga cikin bayi na Allah kawai shi Ƙur'ani. Bisa wannan ƙa'idar tasu ce ai Allah yana magana ƙwarai, amma yana da magana, ina da zance? Babu. To Ƙur'ani me ya ce? Wani bawa ne shi ma daga bayin Allah, Allah ne halice shi, wai ba zancen Allah ba ne. Kaji ba aka dinga dukan malamai kan wannan, wasu ma aka kakkashe su, kuma saboda ban tsoro na Allah sun kafa daular da ba za ka iya tunkara su ba. Sai ka ce to yaya kuma? To, da abin tsoron na Ubangiji kenan. Ka ga wani tantiri lalatacce, Allah ya tsine masa albarka, amma ƙarfi kullum yake ƙarawa malam, ya ma fi ka ɗaurin gindi ma. Kai sai dai ke ta fakan-fakan a duniya, a buga can a ce rubuta takarda, a ce shi kuwa ba ma sai ka ji maganarsa ba, za a ce an tsaya ma, yi duk abin da kake so. Ai kenan ba. To kai wannan ya baka kokwanto, kai kuma to kar ya baka kokwanto, abin da kake ɗin nan haka ne. Saboda haka suka faɗi irin lokaci ya cika ko? Alhamdulillah. To yau gashi an dawo karatu kuma alhamdulillah, khalifa an yi tafiya, an je Senegal, an dawo kuma alhamdulillah, gashi dama kaman jiya aka dawo ma. To muna roƙon Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara albarka. Halifa Allah ƙara masa jan gora, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To yanzu saboda kamar yadda dama yake a ƙa'ida, idan aka dawo da aka yi tafi sati biyun nan na maulidi, bayan maulidi sai kuma a dawo. To za a ci gaba da wannan karatuttuka, duk da cewa gayyata guraren maulidi ba ƙarewa ta yi ba. Kamar yanzu ne ma ake kan ganiyar ma zuwa guraren maulidin nan. To amma duk da haka shi ma wannan ɗan ai maulidi ne na manzo Allah. Eh, manzo Allah shine kan lamari gaba ɗaya. Duka waɗanda kake ganin bayin Allah nan, Allah ya ɗaukaka ambatansu, to sun riƙe manzo Allah. Eh, to mu ma ba abin da za mu yi sai mu riƙe shugaba, mu so shi, mu girmama shi, kuma mu so shi da gaskiya. To duk da cewa wannan abin sai Allah ya taimake ka, sai Allah ya baka ta'ayidi, to Allah ka ba mu ta'ayidi. Maulan mu Shaw Al-Harazimi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya raya bayansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan zawiya ta mu Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka, Allah kiyaye zawiyan nan tamu. Abubuwa da halifa yake kafawa a zawiyan nan da nufin raya ta, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ƙara masa taimako, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai marasa lafiya muna da su, Allah ka ba su lafiya. Da yawa da 'yan uwa suna wasiyar da Allah ya yi musu addu'a idan an zo wajen karatun Ashafa, saboda ba su da lafiya. To Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka inganta lafiyarmu. Akwai cututtuka na zamani da suke damun mutane, Allah kai mana maganinsu. Kwankwamai da suke yawan damun mata da abubuwa na wahalhalu da ake ta fama, Allah ka ɗauke musu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Masu neman su hautsina mana gari, Allah ka mai da sharri kansu. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Kano gari ne na shugaba, gari ne da aka gaji ƙaunar manzan Allah, ba a gaji wasa ga janibin manzan Allah ba. Wannan garin gari ne na mutanen Allah, gari ne da manya-manyan rijalu suka yi masa hidima, suka yi wa manzan Allah hidima a cikin garin nan. Ruhin san annabi ba zai karye ba a Kano. Ruhin san annabi kullum cida yake yi a cikin garin Kano, saboda kuma gari ne wanda yake malamai masana ƙwararru waɗanda Allah ya ba su ilimi na hakika, to Allah ya yi su a cikin wannan gari, kuma dukkaninsu sun tafi sun bar baya. To Kano gari ne na sha'anin manzan Allah. Ba yadda za a yi wani ya zo ya hautsina mana wannan gari, Allah ma ba zai ba shi iko ba, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Amma duk da haka, idan an zo addu'a, khalifa a yi addu'a, duk wani abu da yake nema ya zo ya hautsina mu, Allah ya ɗauke mana shi, Allah ka shafe shi bijahi Rasulullahi. Magabatanmu gaba ɗayansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Yan uwa da garuruwa da suke fama da hare-hare da rashin zaman lafiya da masu kashe mutane, to Ubangiji Allah ka ba su sauƙi, Allah ka ba su sauƙi, Allah ka ɗauke wa ƙasar nan tamu wannan bala'i bijahi Rasulillahi. A ce yan uwa suna hannun masu garkuwa da mutane a cikin jeji, an garkuwa da su, an kace ina adadin su ma ba a sani ba saboda yawansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda lamarin musulmi bai dame shi ba, baya cikin mu. Ga abin da Isra'ila take yi, ta kashe bayin Allah, ta bala'in da ake yi a Gaza, bai kamata mutum musulmi ya ja baki ya shiru ba. Suna da mugun taƙidi a dukkanin mai cewa la ilaha illallah a yau ɗin nan. Saboda haka dinga addu'a, Isra'ila Allah ya shafe ta, Allah ya kashe su, Allah kar ka ba su su huta, Allah kai kishin musulmi. Wannan bala'i da suke kashe bayin Allah kullum kullum, sai an jefa bam an kashe al'ummar musulmi kulli yaumin. Shehi kullum abin da dab da zai wafati, billahi kullum sai yayi kuka akan wannan abubuwan da yake. Yace ina hangen abu, ku na ga ba ku ankara da abin da za a yi ba. Nan in an yi a shafa ita kuka wani lokacin. Yace al'amari ne gashi nan ike tunkarowa. To yanzu ko ga mu a cikinsa. Yanzu iyalanmu nan gaba idan suka zo za su gane ma an taɓa yin zaman lafiya? Eh, al'amura komai an lalata shi. Addini ya shiga wani irin rudani mala. An shiga cikin waɗansu zantuttuka da Allah bai saukar da hujja kan wannan ba. Lokaci ne da yanzu babban abu da zami, ba mu da takobi a hannu, amma muna da Allah, muna da shugaba, mu za mu yi tawassuli da shi, albarkacinsa duk wata fitina Allah ya ɗauke mana ita, albarkacinsa duk wata sabga da take nema ta hautsina al'umman musulmi Allah ya mana maganin, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duka za a yi addu'o'i akan wannan, halifa zai mana wannan addu'o'i. Ya je ya ziyarci maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Allah kuma ya sake maimaitawa, Allah ya inganta lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.